Cikin fara'a da sakin fuska nake muku jinjina ban girma da sallama irin ta 'yan aljanna ga dandazon miliyoyin ma'abuta masu sauraron ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abdullahi Muhammad Salbas nake farin cikin haɗuwa da ku ta cikin ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo, inda muke karanto muku zafafan karatu littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, ilimantar da ku, wa'azantar da ku, har ma da nishaɗantar da ku masu sauraro. Inda a wannan sa'i muke ɗauke da wani mashahurin littafi mai suna Kukan So, wanda Jamila Muhammad Ɗanfaja Mrs. Adam ta wallafa. Wannan littafin ya ƙunshi soyayya, madararta, zamantakewar iyali, taƙaddama a rayuwa cikin wasu da dama. Da haka nake cewa ku dakace ni.
Hafsat, na yi trying na ganki ko da a makaranta ne, amma ban samu lokaci ba. Ina fatan dai ban yi laifi ba.
Sai ta limshe idanta, zuciyarta kamar ta fashe don tsananin kunci da zafi. Ta ce,
Haba dai, ba kai laifi ba. Laifin me kuma? Ni dan wallahi na ma manta kana garin. Sai ji da zai ta yi maganar ka a wurin ya Yusuf, na tuna fa ashe da kai muka zo.
Maganar ta mai ciwo, ina jin matan da yake bai taɓa jin wulaƙanci irin wannan ba. Duk da ya gaya mata ko zai yi aure sai mai irin sunanta zai aura, ai ya yi tsammani ta shiga tarkon shi, sai kuma ya tarar ba haka ba ne ba. Amma kuma me, ya ga tsantsar kishin Lidi a ƙwayar idanta, in ku haka ne, ai yana tsammanin ta kamu. Sai dai ya basar ya ce,
Kin ga kwa jiya sai da na yi wa Lidi maganar ki, amma ni har kin manta ne.
Sai ta ɗanyi murmushi tare da duba agogonta ta ce,
Yaya, zan tafi, zan je makaranta ƙarfe 3 za mu fara lectures. Kaga lokaci ya kusa cika. Oke, to ba damuwa, amma Hafsat na so a ce da kyamara ku yi hoto da Lidi saboda tarihi.
Sai ta ɗanyi murmushi da bai kai zuci ba ta ce,
Ai ba matsala, wani lokaci idan ka dawo, ai sai a ɗauke mu ko?
Sai kuma ya dubi Lidi ya yi mata magana da turanci wai su gaisa, amma sai Lidi ɗin ta ƙi saboda a daren jiya Ahmad ko bacci bai yi ba saboda son Hafsat ya takura mishi. Domin kuwa ya gaya wa Lidi bai taɓa son wata ‘ya mace a rayuwarsa ba sai Hafsat, inda ita kuma ta ce mishi,
What about me? Ni kuma fa? Lidi, so ɗaya ne a duniya, to bari in faɗa miki. Hafsat kawai nake yi wa shi. Ki haƙuri ki ma ina son ki, amma ba kamar Hafsa ba.
To wannan shine dalilin da yasa ta biyo shi don ta ga Hafsat ɗin, kuma gashi ta ganta. Kuma shi ma ya zo mata da Lidi don ya gane ko Hafsat ɗin tana son shi ko kuma akasin haka. Ga mamakinsa sai ta ƙi ba shi damar ganewa. Ba a sarransa ba ta yi masa sallama ta tafi, yana ji yana gani ta yi tafiyarta, shi ma ya juya suka tafi zuciyarsa fal da ƙunci. Ƙarshe ma sai ya huce a kan Lidi inda suka yi kaca-kaca har da duka. Hafsa kuwa kasa cin abinci ta yi don tsananin tunani. Inda ana cikin haka Yusuf ya zo wucewa ya ganta zaune a dining table ita kaɗai ya ci da ita.
My queen, what are you thinking of? Me yake tunani ne haka?
Ya ƙete da ake cewa ya fi kuka ciwo.
Ba komai yaya, kawai dai rayuwar ce nake ji babu daɗi.
Daga haka ya zauna yayyai ta gaya masa, amma ta ƙiya. Daga nan ya kira Ma'a, ita ma Ma'a ɗin abin damunta yake. Ta yadda Hafsat ta canza, da ƙyar ta lallame ta, ta ɗan ci abinci kaɗan, ta tashi zuciyar ta fal da kishi mai tsanani wanda bata taɓa tsammanin za ta yi wa namiji shi ba a rayuwarta. Bayan sun dawo daga makaranta abin ya dame ta.
Wai yaya ne, Hafsa? Wallahi ni a rayuwata na tsani namiji ɗan garari. Abin da na lura da shi shine Ahmad bai san darajar mace ba, saboda ko alamar ya damu da ita bai fa nuna ba a lokacin da ya zo wurina. Zuwansa uku fa, amma duk zuwan da zai yi sai ya nuna mata ma ba sa gaban shi. A yau ma ya zo da wasu 'yan mata su bi baƙar fata, sun sanya irin matsatsin skirt ɗin nan mai zuwa daidai ƙauri.
A lokacin ta fito ta same su a cikin mota, ita kam sanye take da abaya baka da ɗan kwalinta, ta sako tana yauƙi. Suna ganin ta suka shiga yatsina suna wani mannewa a kusa da shi, abin ya ƙona mata rai fiye da yadda ba a tsammani. Inda ya ce,
Ya ne malama Nana, ga Suzy da Mary, abokaina ne, ku gaisa.
Kallonsa ta yi a wulaƙance ta ce,
Na gansu. Ke fa ni fa zan je Sierra Leone. Zan je na dawo jibi insha Allahu. To, Sun jima suna hira, ita dai bata ce musu komai ba illa kallo da ido, saboda zuciyarta cike take da kunci da ɓacin rai. Daren jiya kwana ta yi tana tunaninsa da kuma begensa, amma yanzu farar safiya ya zo mata da ƙunar zuciya. Nan ta duba agogonta ta ce, Ahmad, zan koma. A'a, haka da sauri haka? Sai ta wani harare shi, duk yadda ta kai da san ta nuna masa ba ta kishinsa, amma sai da ya gano. Ni ba na son irin haka, ka san abin da ke damuna? Ko ka san wani irin aiki nake da zaka ce min wai haka da sauri? Ko ban da ikon yi, ai ba zan zauna ina kallon tsiraicin wa'annan 'yan matan naka ba. Karuwai kawai. Suzy ce ta ce, ke malama, suwaye karuwan? An gaya miki kowa irin ki yi tsami? Kina fama da wata doguwar riga sai ka ce mai taka ba? Ko da yake ba laifin ki ba ne ba, ke ma kiwon ki aka yi, amma kin yi na ƙarshe. Dakata da Allah Suzy, ki shiga hankali kin ji? Idan kika taɓa ta kamar ni kika taɓa kenan. Ba na son haka. Ai kai ka janyo mini komai, domin kai ka janyo su. Nawa nake ganin irin wannan ƙazaman a makaranta, amma da bana shiga harkar su, waye shiga harkata? Sai ta juya tana faɗin, sai an jima, dan yau ina da gwaji, ban da lokacin wannan hayaniyar taku. Jima na Hafsa, Hafsa. Ko ta juyo, balle ta san yana yi. Anan ya kori Suzy kuwa. Hafsa kuwa dan tsananin tashin hankali gwajin da suke a makaranta ma bata san abin da take zanawa ba, domin rubutu kawai take. Washe gari kuwa da aka raba musu gwajin sai ta samu abin da bata taɓa samu ba, wato over 10. Tana koma ku gida ta faɗi kan kujerun three seaters ta soma kukan ɓacin rai da baƙin ciki da na nadama, tana faɗin, wallahi da ma ban haɗu da Ahmad a rayuwata ba, da ya fi min sauƙi. Abin da take zargin ƙawayenta 'yan Najeriya suke samu kenan ta ɓangaren sakacinsu. Amma sai yau ta tsinci kanta a haka. Yau ga ta dumu-dumu cikin tafkin soyayya wanda yau ita ce ta faɗi gwajin makaranta saboda tsabar tunani. Wannan kenan. Kwana biyu haka take sukuku babu kuzari sai ta yi shiru abin tausayi. Yanzu haka suna zaune a bayan gida ita da Zi da ya Yusuf. Wai Queen, me yake damunki? Nake ganin ki kwana biyu wani iri. Ya matsa fuska ta yi ta wani shafci hannu irin nasu na mata ta ce da shi, nothing, babu komai. Haba Queen, abin da ba zan yarda da shi ba ne ba. Dole akwai abin da ke damunki. Nan ta rausayar da kanta ta kuma ce, ya Yusuf kenan, kawai ni ma ina cikin wani hali ne da ban san ma ya zan sa kaina ba. Sai ya ɗan saki murmushi da cewa, Nana kenan, kin taɓa ganin mutum yana cikin wani hali amma ya ce bai san me yake damun shi ba? Sai ta ce masa, eh mana, ba gani ba? Nana kenan. To in har haka ne, ni na gano kin kamu da ciwon so. Da sauri ta dafa kirjinta tare da furfuto da ido waje da cewa, ah, ni ɗin? Yes, of course, you. Ke ɗin, saboda kina acting like lover girl. Abin da na fahimta kenan a game da ke, amma ya zama na ƙarshe saboda ciwon so bala'i ne, ko in ce ma masifa ne. Amma kuma ina miki addu'a dan Allah ya baki sauƙi, amma dan Allah kar ki damu kanki, kin ji Queen? Na taɓa yin soyayya kuma na sake shiga halin irin na da game da ciwon so. Yaya, ka taɓa yin soyayya fa ka ce? Yes, ƙwarai ma kuwa, na yi. Anan dai ya kwashe labarin wata Safiya da ya so a baya, amma kuma ya rasa. To yaya, yanzu kuma tana ina? To ina dai ji yanzu tana Singapore, tana aure. A nan makwabtanmu take, sai kuma ke, yanzu da nake son jefa kaina a soyayyarki. Na tafka kuskuren da ba zan gyara ba. Ha ba yaya, kuma idan ina son ka, yaya za a yi? Ha ba Queen, ha, kake yaudare ni mana. Ni na gano wanda yake so, amma ina miki addu'a Allah ya sa ba Ahmad ba ne ba. To idan shine kuma menene? Sai yayi murmushi da cewa, ba komai ba ne ba. Sani ne Ahmad zai baki wahala a ɓangaren soyayya saboda gwani ne sosai. Ke kuma na lura sabon kamu ce. Abin ya bata mamaki saboda yadda ya Yusuf yake bata labarin Ahmad kamar dama can ya san shi. Nan ta danna mamakin ta ta ce, to kenan dai ka yi masa kyakkyawan sani. Kwarai ma kuwa. Ni kuwa na san Ahmad saboda tare muka yi masters da shi a jami'ar Cambridge da ke London. Kuma san da ne mishi Queen mutum ne mai harka da mata fiye da tsammanin ki. Kowa san sa yake yi a jami'ar mu, daga Turawa har baƙaƙen fata. Dukkan su kuma babu wata mace da take da kuɗi ko mulki ko ilimi da ta isa Ahmad ya ce yana son ta. Sai dai su su nemi ya soyayya da su. Nan Hafsat ta kalle shi da cewa, to yayi saboda me to? Saboda tsatsauran ra'ayinsa mana, yana da wata aƙida tashi. Baya cewa yana son mace, sai dai ita ta ce tana son shi. Shine nake miki addu'a Allah dai ya sa ba shi yake kama da ciwon son shi ba. Sai ta yi far da idanta sama. Alamar tana tunani, ta jima ba ta yi magana ba, sai kuma ya ce da ita, kin ji bayani na? Na taƙaice sun jima tsawon mintuna babu wanda ya magana tsakaninsu.
Ta yi ajiyar zuciya tare da miƙewa tsaye ta ce, "Yaya, zan shiga ciki." Ya lura da yadda ta shiga damuwa, nan ya ce, "To dai ina fata dai ba magana da na gaya miki bace ta ƙona miki rai." La, babu komai wallahi yaya, ba ita bace ba. To dai dan Allah ki ja ajinki, kar ki ba da dama yi miki wasa da hankalinki. Insha Allah hakan ma ba za ta kasance ba. Bayan tafiyarsa ya jima yana tunanin irin kyawawan ɗabi'u na Hafsa, amma kuma ta kamu da san Ahmad wanda bai san darajar mace ba. Nan dai yayi kwafa ya ce, "Babu matsala, insha Allah zan yi ƙoƙari na ga bata samu matsala da Ahmad ba, ni kuma Allah ya bani mace ta gari madadin Nana." Wannan kenan. Ya Yusuf komai ya kankama na shirin komawa ƙasa Najeriya, wato dai a yau Litinin. Mahaifinsa Dr. Bashir shi ya kiransa ya ce, Yusuf, ina son fa ganin ka a can dutse, ya kamata ka koma don ka rungumi kamfanina da nake da shi a can dutse. Sai ka duba wajen gida Auyo, ka samu mata ko a gidan kawunka ko ya ka gani. To Abba, babu damuwa. Amma wallahi da ka bani sai Disamba na tafi, saboda akwai wasu kuɗi da za a bamu na kammala takardunmu, kuma ina son zan yi oda ɗin furnitures, daga nan sai in dawo gida Najeriya. Kuma da Allah Dad, ka canja min mota, wallahi kar a ga manajan kamfani da wata tsohuwar mota Karina. Daga can ɓangaren mahaifinsa ya yi dariya da cewa, "Kai dai Yusuf, faɗin ranka ya yi maka yawa, ina laifin Karina ɗin, ka san ciwon neman kuɗi fa, ina son ka mai da taro ya zama sisi, sai ka hau mota wadda ranka yake so." To Daddy, dan Allah ka ɗan ranta min kuɗi mana na siya, ni wallahi Daddy gaskiya Karina ta yi min ƙanƙanta. To idan ka je ka fito da ita daga gareji sai a yi sabis ɗinta, sai ka bar makawunka Sha'aibu ita. Idan Allah ya kai mu Disamba ɗin sai a saya maka ko da 'yar BMW ce ko zan iya baka wancan Jeep ɗin ka tafi da ita. Yauwa Daddy, wallahi da ma ita aka bani ma. Ana haka ma a ta shigo ta ji hirar da suke yi cikin jin daɗi kwatace. Oh, siya Yusuf, an samu abin da ake so. Ni idan za a ji shawara ta sai a barka ka dinga hawa Karina ɗin. Idan ka samu mata sai a saya maka, a aika maka a lokacin ka kusa aure. Haba ma'a, yanzu ina zuwa Auyo ɗin aka ga bana hawa motoci masu kyau, sai a tsammanin Dad irin masu kuɗin nan ne waɗanda ba sa ba iyalansa su more arzikin da Allah ya bashi. Sai ta riƙe baki ta ce, "Oni Yusuf, bakinka har neman fin ƙarfinka yake yi. Ni wallahi da ma aikin lauya ka koma ya fi maka wannan kasuwancin." A'a ma'a, ai kasuwancin wallahi daɗi gare shi. Bari dai ma'a ki gani, kuɗi za su zo, za ma ki riga Dad jin daɗin su. A'a ni rufa ni ka saya ni, wace ni yanzu da kuke shirye-shiryen buɗe kamfanin ku wa ya haɗa da ni? Ku je dai can ku ƙarata. Ni dai ga mama da za a buɗe mata asibiti a Auyo, a nan nake sa ran jin daɗi, ba wai a ɓangaren ka ba. Za ka kawo wata tsarfar banza, wai ni za ka yaudara idan ka ga a gaban idona ne. Da can ba wajen mahaifin naka kake zuwa ba. Daga haka suka kwashe da dariya gaba ɗayansu, inda Dad ya ce, "Kai Yusuf, zo mu harama zuwa masallaci, lokaci yayi ko." Daga haka suka miƙe tsaye don yin alwala su gaida Allah buwa ya gagar misali gagara kwaikwayo. Wannan kenan. Bayan Ahmad ya koma Nigeria, kwanaki sai tafiya suke suna shafa satuttuka, satuttuka suna shafa watanni, har Disamba ta shigo. A lokacin su Hafsa sun shiga level 4, wato ajin ƙarshe a jami'ar can da suke. A lokacin ne suka yi mishi rakiya airport domin hawa jirgi don tafiya Nigeria. Daga haka ya Yusuf ya ce, "To ya Queen, sai kun zo bikina kenan ko?" Ta yi masa wani irin kallo da cewa, "A ina kishi fa." Dariya ya Yusuf yayi ya kuma ɗorawa da cewa, "Queen kenan, don Allah ki daina zancen kishin nan. Ai ni na san kin fi ƙarfi na, sai dai yallaɓai Ahmad." Kawai dai ka ce ka ji tsoro. Eh, ce ki dai ɗin, na ji tsoron sai kuma aka yi yaya. Suna barkwanci irin na abokan wasa, Yusuf yana riƙe da ‘yar jakarsa ta matafiya, ya hau jirgi yana ɗaga musu hannu inda suke nuna kewarsu ƙarara a bayyane. Daga haka jirgi ya lula da su sararin su bahana, su kuma suka yi shirin komawa gida. Zice take tuka motar, suna tafi suna ɗan taɓa hira. Zita ce, "Wai kenan na Hafsa, ya labarin mutumin naki?" "Tunda da ya ce min zai je Singapore sati 2, shiru kike ji har yanzu, ko waya baya yi. Ko da yake ba zan ce baya waya ba, wani zubin yakan kira ni jifa jifa. To jiya da nake ban ɗaki ai na ji kuna waya da shi. Ai can wai tambaya ta yake yi, samari na nawa. Ikon Allah, ke ko me kika ce masa? To me zan ce da shi da ya wuce bani da su, kuma bana sha'awar yi. Dariya zai ta yi inda Hafsat ta ce, "A kula gabanki, ji wasu yara fa, kar ki je ki bige su ki janyo mana magana." A'a, ke ina ganin su da Allah sai ka ce ke ce mai tuka motar. Daga ka ta kauce musu, sannan ta juyo ta kalli Hafsat Da faɗin, ke wallahi kin fiye tsirfa wani lokacin. Ni fa ko wallahi Ahmad har tsoro ke bani saboda shu'umin mutum ne wani zubin shi. Nan na Hafsa ta zunkuɗa kafaɗarta alamun bai dame ta ba ta ce, ko da yake insha Allahu Allah zai min maganin sa, domin yanzu mafi yawan addu'ata ta fi yawa ne akan Allah ya sa na fi ƙarfin zuciyata da yawan tunanin Ahmad. Kuma cikin ikon Allah yanzu na ji sanyi tunda na ji daɗi lokacin da na zana jarabawa, na haye kuma cikin nasara da sa'a. Daga haka zai ta ce, a yanzu kenan babu tunani ko? Ko dai kin daina son shi? To kin ci abin da bana son na daina, saboda ina bala'in son Ahmad, ko raina ne ya ɓaci idan na tuna da shi sai na ji farin ciki ya lulluɓe ni. Sai suka saka dariya su su duka. Ni yanzu kin san abin da ya fi damuna a rayuwana? To wallahi abu ɗaya ne. Naga umma na ta zo, domin mun yi idan shekara ta zo, za ta zo. A'a, to ai baki shekara ba. Ni kuma kin ga babu wanda na matsi ya zo irin Ahmad. Ke ni fa kwata-kwata bana son Ahmad ya zo, saboda duk yadda zai ya ɓata min rai sai yayi. Sai zai ta ce, ke dai wallahi har yanzu kin ki fahimtar Ahmad, shi yana zuwa miki da ƴan mata ne saboda ki nuna kishi a kansa. Tab ijan, to wallahi ba zan nuna ba, sai dai ya gaji. Yawwa, ko kefa, abin da nake son ki fahimta kenan. So nake ki zama jaruma, ki yaƙi soyayyaki, kar ki bari ya gano kina son shi. Zai kenan. To ai kuma a ɓangare na ina tsammanin na yi digiri a wannan fannin. Ba zan taɓa yarda ya gano ina son shi ba. Idan har yana ji shi mai tsada ne, to ni ma kuma mai tsada ce kuma mai aji yanda ya kamata. Sai suka yi dariya, zai ta yi fakin ɗin motar a ƙofar gida. Bayan sati da tafiyar ya Yusuf, Umma ta yi shirin zuwa ziyara wurin 'yar lelanta Hafsat. Suna hira da mai gidanta SS ta ce da shi, Dakta yau fa ka san watan nana 10 a Rasha. Daga haka yi gyara murya ya ce da habibiyar matar tashi.
Eh haka Ahmad yake gaya min jiya, wai har ta shiga aji 4, wato ajin ƙarshe kenan.
Eh dama ka san takardun na diploma sun yi kyau, sai kuma aka yi dace ta yi sa'a.
Gaskiya kam, ai suna gwada ta cikin sa'a ta amsa tambayoyin da suka yi mata, shine ta shiga cikin masu shirin yin digiri ɗin.
Sai kuma Umma ta ce, ai Ahmad yana ƙoƙari, ya ce kusan kullum sai ya je ya dubo ta, kuma jiya Yusuf ma ke ce min ta ce a kai mata ɗinkunanta na atamfa da shadda ita da Zainab.
To ai sai ki hanzarta ki bayar a kai mata.
Yo ai tun jiya ma na bayar kala 8, kuma akai combination ɗin lace da shadda, shi ma na bayar a kai musu ɗinkin.
To madalla, ni ma ba daban ayyuka sun sha min gabana ba, da mun tafi tare.
Wannan kenan. Da misalin ƙarfe 1 na dare jirgin Hajiya Sala ya sauka a ƙasar Russia. Mama Dad, Zee da Hafsat har sun gaji da jiran jirgin su. Suna shirin tafiya gida sai suka ji ƙugin jirgin su ya ƙaraso. Ba ƙaramin farin ciki suka yi ba lokacin da suka ga Umma Sala. Da gudu na da Zee suka rungume ta suna ta murna, inda Hafsat ta ce, "A'a Zee, karki ka da umman naku mana." Dr. Bashir ne ya ɗan tsawatar musu da cewa,
"A'a, ku ba a hankali mana, haba."
Suna tafe ana ta murna kamar me, suna na Hafsat kuwa suna naɗa a cikin ta sai zuba shagwaba suke.
Oh, Nana da Allah ki daina shagwaba haka, sai ka ce wata karamar yarinya.
Daga haka Mama Safiya ta ce,
"Ai kwaki a gaji, in dai waɗannan yaran ne ba sa gajiya da kwanciya a jikin mutum, har gara ma Nana akan Zee, ko kyanwa ma ai ta shafa mata lafiya."
Daga haka suka kyalkyale da dariya a daidai lokacin da Dr. Bashir ya taka birki a ƙofar gate ɗin gidansu. Suna zuwa bayan ta yi wanka sun ci abinci suka soma shirin kwanciya, amma kafin nan sai da suka yi hira bacci ya ɗauke su.
To a nan zan tsaya ta cikin ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo, inda nake karanto muku mashahurin littafin nan mai suna Kukan So, wanda Jamila Muhammad Ɗanfaja Mrs. Adam ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai ku danna subscribe, sannan kuma ku danna alamun ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Maganin hawan jini ne kyauta. Za ma ku iya taɓa mu ta WhatsApp akan 091 B8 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 54. Ni naku a kullum Abdullahi Muhammad Salbas nake cewa mu haɗu a shiri na gaba.